DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, barkamu da saduwa a cikin shirin wanda ke duba lamuran da suke faruwa a ƙasashe daban-daban na duniya. A wannan karan za mu duba halin da ake ciki ne musamman ɓangaren tattalin arziki bayan yaƙin da Isra'ila da Amurka suka kaddamar kan ƙasar Iran. Wani tasiri wannan yaƙi ke ci gaba da yi wa tattalin arzikin duniya? Shin tattalin arzikin duniya wani lokaci zai ɗauka kafin ya sake murmurewa ko bayan gama wannan yaƙi? Shin wannan illa da ake fuskanta a ɓangaren tattalin arziki me haka yake nufi ga ƙasashe musamman masu tasowa sakamakon tashin farashi da aka fara gani? Suleiman Babayo ke muku sallama a cikin shirin wannan lokaci domin tattaunawa muna tare da Farfesa Muhammad Muttaka Usman, masanin tattalin arziki na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya. Akwai Sadiq Madabo, ɗan Najeriya da yake harkokin kasuwanci a ƙasar Kuwait, ɗaya daga cikin ƙasashen da suke fuskantar wannan illa na yaƙin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Muna kuma tare da Dr. Musa Adamu Wunti, masanin harkokin siyasa a Jami'ar Jihar Bauchi, wanda ya digiri na uku a ƙasar Malaysia kuma yake da masaniya kan abubuwan da suke faruwa a wannan yanki. Muna ci gaba da neman Farfesa Ahmad Adamu, masanin tattalin arziki na man fetur. Idan muka fara da kai Farfesa Muhammad Muntaka Usman, duba da tasirin wannan yaƙi a tattalin arziki, shin hatta Amurka da Isra'ila sun yi tunanin wannan girman abin da zai zo ya shafi duk ƙasashen duniya da kuma zai jefa mutane a cikin rashin tabbas da hatta da ita kanta Iran ɗin gabanin su fara takun saƙan nan da ya kai ga wannan yaƙi?
To ai wannan yaƙin kasan saboda dai dama saboda son rai aka yi shi, aka fara shi, kuma dama kowa ya san shi dama tashin hankali ai ba a sa mashi rana, kuma abubuwan da ke biyo su suna da yawa. Kuma matsalar da shi wannan zai haifar ma tattalin arziki suna da yawa. Kaɗan daga ciki shine hauhawar farashin dangogin duk abin da ake sarrafawa a duniya. Saboda akwai wata mashiga ta jiragen ƙasa wadda ake ce ma mashiga Edin. Ita wannan mashiga kusan duk wani jirgin ruwa a duniya in dai zai je ya zirga-zirga a duniya yawanci sai ya haɗa da wannan mashiga. To kuma wannan rikici da aka fara zai shafi wannan. To saboda haka zai sa an samu ƙarancin kayayyaki na farko kenan. Sannan na biyu, saboda zagayen da za a yi a kawo kayayyaki daga waje zai ƙara ma wa'annan kayayyaki kuɗi. Duk yawancin kayan masarufi da kayan abinci kamar su alkama da fulawa da sauransu, duk yawanci akan tafiyar da su ne akan ta wannan hanyar jirgin ruwa. Sannan kuma shi dama tattalin arziki duk yadda ake ganin karsashinsa idan babu tabbas to sannan zai shiga halin masassara. To rashin tabbas ɗin da yake faruwa a ƙasashe na gabashin Asiya da kuma Gabas ta Tsakiya, to duk zai sa cewa masu zuba jari za su dakanta su ga me zai faru. Sannan kuma wannan zai sa a rage samun ayyukan yi a ƙasashen da duk waɗannan abubuwa suka shafa. To in kuma aka rage aikin yi, mutane ba za su samu kuɗin da za su yi walwala da shi ba.
Mun gode Farfesa Muhammad Muntaka Usman. Dr. Musa Adamu Wunti, a matsayinka na masanin siyasa, in aka duba a ranar da wannan yaƙi ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Amurka da kuma ƙasar Iran a ɗaya ɓangaren, a ranar akwai yaƙi da ya ɓarke ko kuma gabanin wannan ranar yaƙi ya ɓarke tsakanin Pakistan da ƙasar Afghanistan, wanda su ma suka kai ruwa rana, kuma a baya an san Pakistan suna ɗasawa da ƙasar wato mayaƙan Taliban na ƙasar Afghanistan waɗanda yanzu suke riƙe da madafun iko. Kar ka manta akwai yaƙi na uku da aka daɗe ana yi kusan shekara 4 da motsi tsakanin Rasha da ƙasar Ukraine. Wato yaƙe-yaƙe guda uku kenan a lokaci guda. Waɗannan yaƙe-yaƙe suna ƙara nuna cewa a harkokin siyasan duniya suna ƙara sukurkucewa kenan, wato mutane ma ba su ga abin da ya fi haka muni ba tukunna.
Eh to, gaskiya abin da yake nunawa a halin yanzu siyasar duniya yana cikin rudani. Rudani a dalili guda biyu. Na farko, akwai matsala na ƙasar ita Isra'ila, ita ne kuma abin yana da alaƙa da abin da ake kira mamaya ɗin nan. Kuma ka sani duk rikicin da ake na ƙasa da ƙasa yana da alaƙa da faɗaɗa ƙasa. Misali, in ka duba ita ma rikicin misali Ukraine ɗin da Rasha yana da alaƙa da faɗaɗa ƙasa. In ka duba a rikicin ita Isra'ila da Falasɗinu ko da mutanen Hamas da suke Gaza, da aka ga yana da alaƙa da faɗaɗa ƙasa. Sannan kuma in ka duba ƙudurorin ita gwamnatin Amerika, so in ka duba duk ƙasashen da ake ta faman rikici inda na ƙasa da ƙasa ne, in ka duba Pakistan da India, ka duba kuma shi ma rikici banda rikicin da nan yi magana a kansa. Dalili na biyu, misali ba da gudumawa wa 'yan tsiraru wanda ake kai ruwa rana da su, kamar yadda yanzu kaga ƙasar Amerika ta yi wa Kurɗawa da suke ƙasan Iran, suna neman su ba su tallafi domin su yaƙi ƙasar Iran. So kaga irin wa'annan 'yan ƙananan mutane ko a ɓangaren gudanarwa na sirri ko kuma a samu wasu ƙungiya a ba su goyon baya, ya faru a Syria, ya faru a Libya, ya faru a ƙasashe daban-daban. Waɗannan su ne manyan-manyan matsaloli da suke haifar da rudani a siyasan duniya.
Ɗaya daga cikin abubuwan Isra'ila koyaushe tana maganan kare kanta ne, kuma kowa ya san yadda gwamnatin Iran ta yi ƙaurin suna wajen cewa mutuwa ga Amurka, mutuwa ga Isra'ila maimakon gina ƙasa. Ba ka ganin a so da dama ita Isra'ila tana batu ne na kare kanta tunda akwai ƙasashen da suke maƙwabtaka da bata kai musu wani farmaki ba?
To ai shine nake gaya maka, in ka duba sansanoni da suke cikin Gabas ta Tsakiya, kaga akwai a Kuwait, akwai a Qatar, akwai a United Arab Emirates, akwai a Saudiya. In ka duba waɗannan sansanoni na American, sai ka tambayi kanka me yasa Amurka take son raba sansanoni yadda zai kewaye ƙasashen da suke da alaƙa da maƙwabtaka da ƙasar Isra'ila.
To za mu dawo da gare ka, Dr. Musa da Mutu, musamman yadda wannan abun yake shafan ƙasashenmu da yadda za su shirya a siyasance. Sadiq Madabo, a matsayinka na ɗan kasuwa da yanzu haka yake Kuwait, duka tasirin na tattalin arziki da siyasan da matakin da 'yan siyasa suke ɗauka ƙarshe na ƙarewa ne akan mutane. Bayan rufe zirin nan na ko mashigin ruwa za a ce na Hormuz da Iran ta yi sakamakon wannan yaƙi da ke faruwa, za a iya cewa ƙasashe kamar Qatar, Kuwait da inda kake da ɓangaren gabashin teku na Saudi Arabia da ƙasashe da dama ba za su iya fitar ma da man fetur ɗinsu ba, abin da ya sa kashi 20% na man fetur da ake fitarwa zuwa ƙasashen duniya za a iya cewa ya yanke harkokin kasuwanci. Kuma idan kuna tura kayayyaki na kasuwancin ku ba zai taɓa iya wucewa ba yanzu. Wani yanayi ake ciki a wannan sakamakon wannan taɓarɓarewa? Wani yanayi za a ce yanzu tattalin arzikin ƙasashen nan da kuke shiga na Gabas ta Tsakiya?
Hakika gaskiya an shiga yanayi mawuyaci sosai, duba da cewa kamar yadda ka faɗa kusan ana ta amfani ne da hanyoyi na ruwa wajen kai saƙo zuwa ƙasashe daban-daban da ake kasuwanci da su. To kuma yanzu wannan matsalar ta sa cewa shi kansa mutum yana ɗarɗar na ya fita ma ya je irin wannan guraren domin siye da siyarwa. To ballantana kuma ya ga ya cewa ya tura wasu kaya wani waje. Musamman kuma yanda Iran ta matsa da kai hare-hare a bases na America, musamman base ɗin nan wajen Shu'aiba da kuma Udairi da sauransu dai, wanda tana aka ɗan yi shipping ɗin kaya kamar motoci da sauransu da ake turawa a lokuta da dama. So gaskiya wannan abin in dai ya ci gaba da tafiya a haka, gaskiya zai yi mummunan tasiri akan tattalin arzikin ita kanta ƙasar Kuwait ɗin da kuma sauran ƙasashen Gulf a dukkaninsu. Sannan abin zai sake taɓarɓare musu ta wajen fuskantar ɗanyen mai da suke da shi, tunda za mu ga cewa mafi girman abu da suke da shi a nan shine kusan za mu ce man fetur da iskar gas da sauransu. So wannan abin Zai sabbaba musu matsala mai girma gaskiya, domin rashin fitar da man da kuma rashin kai da komo na harkar kasuwanci, wanda wannan zai shafi tattalin arzikinsu kuma zai sabbaba mutane da dama aikin yi, musamman mutanen da suke ma'aikata. Dan yanzu kamar a nan ma an kulle makarantu kusan tun da aka yi wannan abin na farko, ba a yin makarantu, an koma yin lecture saka online. So kuma akwai ayyuka da dama wanda wannan abin ya sa duk an kulle su, ba sa samun damar gudanar da shi.
Mun gode, Sadiq Madabo. Yanzu haka mun samu Farfesa Ahmad Adamu, masanin tattalin arzikin man fetur. Muna kan magana game da yadda wannan rashin fitar da man fetur, musamman daga wannan mashigin ruwa na Hormuz da Iran ta rufe, ya shafi ƙasashen duniya, inda yanzu haka harkokin kasuwanci na hannun jari za a iya cewa an rasa kusan tiriliyan 1 na dalan Amurka in aka duba yadda kasuwanci hannun jari ya sauka a ƙasashen Asiya, Amurka da ƙasashen Turai. Japan da wadda ta dogara kusan kacokan ga waɗannan ƙasashe domin samun man fetur ta ce za ta shiga mawuyacin hali, duk da dai tana da waɗanda tanada domin ta fara ba da umarni a fito da shi. Koriya ta Kudu haka ita ma take cikin wannan yanayi. Dama China za a iya cewa ita tana da wato wani ɓangare na samun man fetur daga Rasha. Hatta Amurka ma ta ce Indiya ta saya nan da kwanaki 30, wanda ake gani yanzu haka wato takunkumin da aka ɗora wa Rasha saboda yaƙin da take yi a Ukraine kusan ya rushe. Farfesa Ahmad Adamu, menene tasirin wannan mashigin ruwan ga tattalin arzikin duniya da ya jawo wannan yanayi da ake ciki?
Wannan mashigi na Hormuz, kamar yadda mutane suka sani cewa duk rana ana wuce da akalla ganga ɗanyen man fetur ganga miliyan 20, wanda kuma ganga miliyan 20 ɗin nan yana zuwa da ƙasashe da suke samar da ɗanyen man fetur da araha, wanda ita kanta ƙasar Iran tana kashe kamar dala 10 zuwa dala 15 wurin samar da kowace ganga ɗaya. So irin waɗannan ƙasashe, irin ƙasashen Saudi Arabia da Iraq da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ƙasar Kuwait, su ne suke dama da ƙarancin ko kuma ɗanyen man fetur mai arha. Wanda dama a kasuwar duniya duk lokacin da suka samar da man fetur nasu ne ake fara saya kafin a sayi sauran masu tsada. So idan aka toshe wannan zirin, ma'ana kenan kasuwar duniya an hana ta ko kuma an ɗauke mai mai araha kuma mai yawa kamar wanda ya kai kashi 20%. Wanda zai sa kasuwar duniya a farashin ɗanyen man fetur ya yi sama, wanda idan ka duba tsakiyar Fabrairun wannan shekara, wanda kota ɗaya ba a yi ba, an sai da ɗanyen man fetur kowace ganga ɗaya dala 66. Amma yanzu da aka fara wannan aiki, yanzu da magana da nake ma, ana sai da wannan shi Brent crude oil fiye da dala 90, wanda kaga kenan ya ɗauki hanyar kai dala 100. Wanda kuma duk lokacin da ɗanyen man fetur ya kai dala 100, to kasuwar duniya tana girgiza, tattalin arzikin duniya yana tsukewa, haihawan farashi yana yin sama, shigowa da kaya suna yin tsada, sannan ana samun durƙushewar tattalin arziki na ɗaiɗaikun mutane, musamman ma ƙasashen da suka dogara ga waɗannan ƙasashen da suke samar da shi man fetur da iskan gas. Ganin cewa ita kanta Iran ita ma tana daga cikin, ita ce ƙasa ta biyu ma da ta fi kowace ƙasa albarkatun shi iskar gas a duniya, wanda ita ma idan ta daina samar da shi wannan, musamman ma ƙasashen da suka ci gaba za su samu matsalar tattalin arziki. Ita kanta Iran idan ta ɗauki wani matakin, ita kanta ita ma tana hukunta kanta ne, amma ita Iran ta kwammace ta hukunta kanta domin ta hukunta sauran ƙasashen da suke goyon bayan wanda suke kai mata hari.
To mun gode, Farfesa Ahmad Adamu. Farfesa Muhammad Muntaka Usman, aka duba yanayin da ake cikin nan, akwai lokacin da aka rufe kusan ɗaukacin sararin samaniya na yankin Gabas ta Tsakiya, wanda a Dubai kaɗai a kowace rana akwai kimanin jirage 1,200. Amma zuwa yanzu jirage ba sa kai 70 masu tashi, kuma galibi masu kuɗi ne da ƙasashe da suka ɗauki hayan jirage domin su kwashe 'yan ƙasansu. Aka zo ƙasashenmu, tuni man fetur tashinsa ya shafi wurare da dama, ciki har da Najeriya, kuma kusan duk ƙasashen duniya saboda wannan tsoro, saboda yanayin da ake ciki. In aka duba lokacin da Rasha ta kaddamar da farmaki kan ƙasar Ukraine, aka samu tashin farashin abinci saboda ashe dama da su aka dogara akan alkama da sauransu.
Mu ƙasashenmu wani abu muke yi na tattalin arziki domin mu hangi cewa idan matsala nan da can ɗin nan fa matsala za ta iya tashi, kuma kullum ana ganin waɗannan matsalolin, domin idan ta tashi mu dogara da kanmu? Idan aka duba Indiya misali, da aka samu matsalar Rasha da Ukraine, sai suka gane cewa to su daina dogara da waɗannan ƙasashen, sai suka bunƙasa noman waɗannan abin a ƙasashen su domin su cike gurbi, duk da zai ɗauki lokaci za su kai halin da ake ciki. Shin me yake faruwa a ƙasashen mu sai dai kawai a zauna idan matsala ta taso? Yanzu ba da bidin kamfanin man Dangote ba, mai yiwuwa samun man fetur ɗin ma da aka riga da aka tace ma sai ma ƙasashe irin Najeriya wahala.
Yana da alaƙa da shugabanci. Shugabanci shine zai duba hanya da turban da ya kamata ƙasa ta bi don a yi ma jama'a aiki. To yawanci mun samu matsala akan shugabanci, to saboda haka za ka ga shugabannin suna magana ne me za su samu daga su sai 'ya'yansu, ba suna tunanin ƙasar ba ne. Shi wannan tashin hankalin yana da abubuwa da dama da zai shahi tattalin arziki. Na ɓangare ɗaya, Najeriya tana fitar da gangan mai kusan miliyan 1.500. To kaga in farashin shi ya tashi, kaga za su samu kuɗi da ninki ba ninki. To idan an samu wannan kuɗin, abin da ya kamata a zo a yi yadda za a yi a buɗe ƙasa, a yi noma, a hitar da kayayyaki, sai a samu muma muna hitar da kayayyakin a wani ɗan lokaci kaɗan. To amma yanzu idan aka samu kuɗin nan, sai kawai a zo a zanna, su masu madafan iko su zanna a raba, shikenan a sace rabi, rabi kuma a rasa inda ma kuɗin suka tafi. Ala kulli halin, shi tattalin arziki yana da kodayaushe yana da fuska biyu. Fuska ta farko shine menene matsalar da zai kawo, wani tashin hankali ne matsalar da zai kawo. To wannan matsalar da zai kawo, sai shugabanni na ƙwarai sai su duba cewa wannan matsalar da zai kawo, sai su yi amfani da ita su ciyar da ƙasar su gaba. Kamar idan matsalar wannan yaƙin ta sa farashin mai ya hauhawa, kenan Najeriya za ta samu kuɗi. Idan aka samu kuɗin nan, me za a yi da su da zai ciyar da ƙasar gaba? Shi ne tunani na farko da ya kamata. Abu na biyu kuma zai sa hauhawar farashi ya tashi, tun da shi harkar sufuri tana kusan taɓa komai da aka sani na rayuwar ɗan adam. To saboda haka idan hauhawar farashin nan ta tashi, me za a yi a yi ma jama'a da suke 'yan ƙasa su samu sauƙi yadda raɗaɗin wannan tashin ba zai zama yana da matsala a ɗaiɗaikun mutane ba da kamfanoni da suke mu'amala a ƙasa.
Mun gode Farfesa Muhammad Muntaka Usman. Dr. Musa Adamu Wunti, idan aka yi maganan 'yan siyasa a kodayaushe nahiyar Afirka 'yan korafi ake ɗauka. Ƙasashe kamar na Latin Amurka suna ƙarƙashin matsin lamba wani lokaci fiye da na Afirka, amma suna kwaikwayo ko suna tunanin yadda za su bunƙasa ƙasashensu. Haka muke gani a ƙasashen wato Asiya. Me yasa na Afirka ƙorafi ya fi zama a yi aiki wa mutane ko kuma a samu abu mai sauƙi ta hanyar da za a magance matsala?
To na farko dai mu ƙasashenmu, musamman ma manya-manyan ƙasashe na Afirka, in ka ɗauki Najeriya ga misali, da aka ga cewa ƙasa ce wanda a dunkule in da ka yi magana da ka ga cewa kaman akwai matsala na rashin manufa. In an ce rashin manufa, da aka ga cewa menene asalin abin da ƙasan ta sa gaba don ta cimma. Misali a ce ta ɗauki shekara 100 ko shekara 200 ko shekara 300 a taswirar ta, tana tsammani cewa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza da a cimma kaza. To kaga ai kamar yadda shi Profesa Muntaka ya yi magana, in aka samu shugabanci nagari mai nagarta wanda yake wanzar da adalci, to dole za ka ana da manufofi na ƙwarai, manufofi na hangen nesa wanda zai tabbatar da cewa wanzar da adalci shine manufa na farko. Duk da zaluncin da ƙasar Amerika take a duniya, za ka ga cewa tana da mahanga na yi wa kanta abin da zai mata amfani. Shi kansa a siyasan ƙasa da ƙasa da wanzar da zaluncin da suke suna yi ne don su bunƙasa tattalin arzikinsu ta hanyoyi daban-daban. To amma mu a nan Afirka za ka ga cewa abin da muke da shi ma na arziki, misali arzikin ƙasa, ba mu mai da hankali mun amfana da shi.
Mun gode Dr. Musa Adamu Wunti. Sadiq Madabo, idan aka duba halin da kuke ciki yanzu a Gabas ta Tsakiya, menene tunaninku na cewa wannan rikici zai iya kawo ƙarshe nan kusa, ko kuma dai kuma kuna da tunanin cewa wannan rikici da saura tukuna, ganin cewa ana tunanin cewa masana suna ganin kamar Iran tana wani dabara ne na yaƙi na amfani da makamai kaɗan domin tabbatar da cewa ta yi illa mai yawa a hankali a hankali har sai waɗanda suka fi ƙarfintan sun gaji, duk da cewa aka ce a gwabza na soja da soja sun fi ƙarfi a tattalin arziki, musamman Amurka ne na farko, Iran tana wajen na 44, Isra'ila ma tana matsayi na 27 ne. Idan haka ne, me haka yake nufi ga rayuwanku ku da kuke Gabas ta Tsakiya?
To, kamar yadda ka faɗa, ita Iran gaskiya ta shammaci kowa a wannan abin da yake faruwa. An san cewa dama Iran suna da ƙoƙari wajen bunƙasa abubuwansu na technology. Amma gaskiya wannan abin ya zo, sun zo da kamar wani sabon salo na shiri wanda kusan ya fi abin da ake gani, musamman kuma recent fada da suka yi da Isra'ila din. So wannan sun fito da ƙarfinsu gaskiya, saboda mun ga kamar yadda suka baza capacity, yadda ake cewa, a cikin rana ɗaya ya zamto cewa sun iya kai hari daban-daban a kusan dukkan ƙasashen Gulf. To musamman kuma nan Kuwait sun matsa musu da hare-hare. To yanzu batun cewa abin zai kawo ƙarshe nan kusa ko akasin haka, so gaskiya ana ga wannan ya danganta ne da yanayin yadda su Iran ɗin suka so su yi wannan, saboda kamar yadda muka gani ana ta ƙoƙarin, ana cewa za a yi negotiating da waye, amma sun ƙi, tunda yanzu already sun rufe kogon Hormuz kuma wannan Strait of Hormuz. Kuma a nan ita ma Isra'ila ana zargin cewa tana kai hare-hare a wasu guraren, kamar a abin ɗin matatan man Saudiya na Aramco da ƙasar Turkiyya da Cyprus da Azerbaijan. Ana ganin cewa duk wannan Iran ta ce ba ita suke wannan harara ba. So kenan Isra'ila ita ma tana kai wannan hararen don ta shigo da su cikin faɗan, su taya ta a murƙushe Iran ɗin. Ita kuma Iran, yadda take bada mamaki shine yanzu abin ba wai iya Isra'ilin ya tsaya ba, har nan ƙasashen Gulf kusan ko ina tana kai harin, saboda sun gaskiya an samu asara mai yawa.
Amma ko abubuwan da kuke ji kamar babu kamar a ce dabara na yaƙi, domin a wani lokaci ana zargin cewa Azerbaijan ɗin da duka wuraren da aka kai Saudiyan ba Isra'ila ba ne, ana zargin cewa Iran ɗin ne, saboda Iran ta ce za ta kai hari duk waɗanda suka taimaka ma Isra'ila ko kuma waɗanda suka bata wata dama, za ta kai musu hari a tattalin arziki ko kuma a kan sansanin sojan Amurka. Ana ganin dama Azerbaijan tana shiri da Isra'ila, shi yasa ta kai mata wannan farmaki, kuma ana ganin cewa matatun mai da take kaiwa hari domin ta illata na ƙasashen Gabas ta Tsakiya domin ta saka musu matsin lamba ne.
To gaskiya kusan dai hakan zai iya yiwa, duba da cewa ita Iran a yanzu kamar ta yi irin fitowar ƙarshe ne, misali irin ta yi shirin kuma me zai faru ya faru, ma'ana a yi mutuwar kura kawai. Musamman bayan an kashe musu jagoransu, to suna ganin cewa yanzu fa an yi fito na fito ne, don haka ko ina ma za su iya kai hari, kuma duk abin da zai faru ya faru. So wannan yana ɗan sake tsananta. So amma sai dai kuma abin gaskiya a ƙarshe ƙarshe muna ganin cewa ni ɗan hasashen da nake yi, za a iya samun bore musamman daga irin wannan ƙasashen na Larabawa, za su iya yi wa ita Amurka ɗin bore, domin wannan abin ya ɗan fara ɗan faruwa ma kusan tun jiya. Akwai wasu daga cikinsu wanda suke ɗan nuna wa Amurka su fa yanzu kamar sun gaji da abin.
Sun gaji saboda suna ganin cewa kawai yaƙi ya zo musu gida ga ɓarnar tattalin arziki da sauransu.
Yawwa, so akwai abin nan da suka ɗan masu sharhi da suka ɗan dinga maganganu musamman daga Saudiya da nan kuma Kuwait ɗin, cewa su wannan abin ɗin Amurka bata ba su kariya cikakkiya ba, ta tafi tana kare Isra'ila. Ita kuma Iran tana ta kawo musu farmaki.
Gode Sadiq Madabo. Farfesa Ahmad Adamu, idan aka duba wannan yanayi da ake ciki na Iran ta kai hare-hare da suka shafi wato wuraren da ake haƙar man fetur ko ake tonar iskar gas da jiragen da ta tabbatar ta hana su wucewa ta wannan mashigin ruwa na Hormuz. Ko da yau aka kawo ƙarshen yaƙin nan, wani lokaci zai ɗauka ko kuma me girman ta'adin da wannan hakan ya haifar?
To idan aka samu girgiza, wato abin da bature yake cewa shock, so mafi yawanci shock ɗin yana ɗaukan mataki ko kuma tasiri na gaggawa. Kamar yadda na gaya ma, yanzu farashin ɗanyen man fetur ya riga ya yi sama, yana neman $100.
Idan kuma aka dawo da shi, aka ci gaba da rayuwa kamar yadda take da, aka saki man fetur, shi ma zai iya yin tasiri kai tsaye. Saboda ita kasuwa canzawa take yi a ko da yaushe, da abu ya faru sai ka ga farashi ya canza. So fatan da muke shi ne wannan yaƙin ya takaita ta yadda shi farashi ɗanyen man fetur zai ɗan ragu. Amma idan har ya ci gaba da haka, man fetur zai ci gaba da yin tsada, ganin cewa ƙasashe ne masu sai da man fetur da arha abin ya shafa. Akwai kuma abubuwan da ake ce ma rashin tabbaci, abin da bature yake ce ma uncertainty. Duk lokacin da babu tabbaci, farashi abubuwa sama suke, ko da ko an tsaye da yaƙin, tana ya ga farashi ya makale a sama saboda rashin tabbaci da ɗarɗar da kuma jita-jita da 'yan kasuwa ke yi. So wannan zai iya sa farashi ya ci gaba da tsayawa a sama, kuma kafin tattalin arziki ya tasirantu da wannan ragowar da zai iya faruwa nan gaba, shi ma zai ɗan ɗauki lokuta, saboda masu sayan shi man fetur ɗin, musamman matatun man fetur, idan suka so da tsada za su tabbatar cewa sun saida da tsada. So kafin su je su ƙara sa'o mai arhan, shi ma zai ɗauki lokaci. So idan aka samu irin wannan matsala, ya danganta da irin ƙarfin ƙasar da kuma ci gabanta, zai iya ɗaukan watanni kafin a koma yadda ake a da. So abin da dai a taƙaice nake cewa dama duk lokacin da farashin ɗanyen man fetur ya sama, so tasirin tattalin arzikin duniya yana tsukewa. So wannan yaƙin kama ana tunanin cewa kamar Iran ne aka kai mahari, so tattalin arzikin duniya ne aka kai mahari, saboda taba irin ƙasa irin su Iran da wannan ƙasashe na gabas masu tsakiya kamar kai ma tattalin arzikin duniya hari ne.
Wato kamar dai an kai mu aljihun kowa hari kenan a duniya, aljihun kowa ya fuskanci wannan farmakin.
Musamman ma idan ka duba Yes, musamman in ka duba ƙasar China, ƙasar China take samar da mafi yawancin abubuwan da ƙasashe suke amfani da shi, kuma kashi 90 na ɗanyen man fetur da China take samarwa, China ne ke sayanta. So kaga ita kanta China idan ta rasa wannan kaso na Iran, musamman ganin cewa yanzu wuri ne mai araha, mai ne mai araha, to ita ma zai shafi arzikin tattalin arzikin ta. Kuma duk abin da ya shafi tattalin arzikin China ya shafi na kowane ƙasa har da Najeriya. Sai dai ita mu ɓangaren mu na Najeriya, tattalin arzikin mu za mu so farashin man ya yi sama, ganin cewa yanzu ɗanyen man fetur ya kusa kai $100. Wannan albishir ne ga tattalin arzikin Najeriya saboda za mu samu kuɗin shiga mai yawa. Sai dai kuma wani hannun kuma shigowa da abubuwa zai mana tsada, saboda shi wannan makamashin zai sa dole muke saro abubuwa daga wurinsu, su ma su ƙara mana tsada.
To an ƙara lissafi kenan kawai.
Na'am?
An ƙara lissafi kenan.
Eh, ya ƙara lissafi. So nan hannun gwamnati za ta gwamnati
To ai Najeriya wasu ma za su ce maka gwamma ma bai tashin ba, su da aljihunsu ya tashi, tunda gwamnati ne za ta yi, bara masa san inda wancan kuɗin suka wuce ba.
Eh, gaskiya gwamnati ce za ta ci riba, amma 'yan Najeriya su ba za su ci riba ba. Dama riba da 'yan Najeriya ke samun lokacin tallafi ne. Shi sa dama lokacin da ake ba da tallafi, ita gwamnatin Najeriya ba ta maso farashin ɗanyen man fetur ya sama, saboda idan ya yi sama yawan wannan tallafin kuma ƙara yawa yake yi. To amma yanzu tun da gwamnati za ta da wannan nauyin tallafi din, duk lokacin da ɗanyen man fetur ya ƙara tsada, kamar kuɗin shiganta ne ya ƙaru. Sannan kuma idan kuɗin shiganta ya ƙaru, ai ana raba a baitul mali ne.
To mun gode Farfesa Ahmad Adamu, da haka muka kawo ƙarshen shirin. A madadinka da Dr. Musa Adamu Wunti na Jami'ar Jihar Bauchi da Sadiq Madabo ɗan Najeriya da yanzu haka yake harkokin kasuwanci a ƙasar Kuwait, gami da Farfesa Muhammad Muntaka Usman, masan tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, da sauran dukkan abokan aiki, Suleiman Babayo ke cewa a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.